Taka.
Mana.
Ko ba haka ba? Kai ma ka haifi naka ƴaƴayen.
Gaskiya ne. Kuma ba haka so a je a yi musu haka ba.
Idan aka yi mata aure, aka kai ta gurin wannan jarumin kaman kai, ya gwada mata kwanji, ya barje maka ita, aka ɗauko ta tana gwalai-gwalai, ba za ka ji daɗi ba.
Ba za ka ji daɗi ba, gaskiya.
Saboda sai an kashe kuɗi da yawa kafin ta ƙara da normal. A babban abin bakin ciki shine za a sa mata ciwon rai a cikin zuciya na gudun abin, bata san haka ike ba.
Gudun ma ka a je a samu matsala.
Kin fahimce ni?
Gaskiya.
To ya kamata a ce idan aka auri mace, a tafi da ita da level ɗinta. A tafi da ita da yanayin shekarunta, da yanayin wayewata, da yanayin sanin wannan mu'amala, tun da musulunci ne.
Yanda shekarun suke, haka za a tafi da Gaskiya.
Kuma da mutum ya je ya tsallaka wata gona, gare ya yi kowane irin abin da zai yi a gonarsa, amma fa ya yi da lura. Halali ne ka zo wa iyalinka duk ta inda ya kamata a ce ka zo musu.
A kuma kowane lokaci.
A kuma kowane lokaci musulunci ne baka, kuma abin alfahari ne.
Gaskiya.
Yarinya ta kai munzali kuma ta kai abin da ya kamata a ce ta kai. Mijinta yana ƙoƙarin ya zo inda take.
Kuma a yanda lalurar ta same ta, in aka zo wa iyaye ai ba za su ji daɗi ba.
Magana ta fi sabilillahi.
Sun ba da ya lafiyayya, an ɗauko ta an dada ita haka. Kai ba za ka je mana ba za su suka zo har da kansu suka ɗauke ta, ai babu daɗi a haka.
Suka zo ma suka ɗauke ta. Saboda ko waya aka yi da ita, za a ji muryar ta ƙasa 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 aka, kin san kamar wata ta kama.
Ba daɗi. Tana jin nauyi, ita kuma ta fito ma ta ce kaza.
Idan lalurar ta kama mutum, za ki ji muryar sa ma ba kya ji.
sha wuya. Gaskiya.
To magana ta Allah da Annabi, ƙauna fa ba rashin hankali ba ce. Eh, ƙauna ba rashin hankali ba ce.
Ƙauna ba rashin hankali ba.
Zaƙin yadu kwata baya sawa a susuce. Magana ta Allah da Annabi. Baya sawa a ce an susuce na dimin da'imin ba inda za a je, sai ka ce ayu. Maryam, fara ɗaga mana lambobi, gashi nan suna ta harba, mu ji irin gudunmawar da
Masu saurare
saurare za su shigo cikin shirin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To wannan baya jin mu, Maryam sauke shi. 07044440947 ita ce lambar da maza suke shigowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To da wa muke tare?
Na wuni alheri.
Na gajiya, da wa muke tare?
Lafiya ƙalau, Fatima ce daga Tarauni.
Fatima, barkanki da shigowa cikin shirin majalisar mata, ga maudu'in mu a yau.
Masha Allah, ina jin daɗin shirin ku sosai. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.
Amin ya rabi. Kina da shawara ne ga wayanda suka samu kansu a cikin irin rashin samun daidaito irin na mu'amala auratayya?
Gaskiya ina da shawara sosai, saboda ni ma na fara samun irin wannan matsalar, amma dai ina so.
To.
Yanzu dai gaskiya na samu sauƙi sosai. To masu irin wannan halin da Allah su daure su daina.
Alhamdulillah. Ba dai daure miki hannaye da kafafu ba ko?
A'a, ba ɗaure mu ba.
Masha Allah.
Gaskiya.
Sai ki dage da amfani da kanumfari da ruwan zafi. Na'am. Insha Allah koma zai koma in order.
Sosai alkhairi.
To masha Allah, Allah ya ƙara zaman lafiya. Eh, ƙauna ce ba kiyayya ba ce. Gaskiya ne. 07044440947. Hajiya Shamsiya, waye akan layi? Akwai kuma ba lambar da mata za su shigo, 09098993131. Daga mana muji. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Waye akan layi?
Barkan ku da aiki.
Barka ka dai, an yi ni lafiya?
Lafiya lau wallahi, aiki.
To me za ki ce a cikin wannan maudu'in namu na yau?
Gaskiya ne wallahi tana faruwa. Ni ma nan ta faru da ni.
To kin gani ya dai matan dai?
To ba. Ba rage ɗaya ne.
To me za ki ce?
Wallahi an ta Amina haka ne. Wallahi haka ne gaskiya, sai dai a hankali ne da yake dai mu hankalin na samu.
Eh.
To shi ne ba na tsoho ba ne ba, lokacin ta sati yau sai ke da shi.
Masha Allah, yana ganiyarsa.
Gaskiya yana.
A dole ya sha Na'am.
Wallahi Allah. Wallahi an ta Amina, amma haka dai an sa ba in na fara ihun nan sai dai ya ƙyale ni Allah huɗu dai aka yi a haka.
Allah sarki. Amma kin ga za a yi normalize.
Wallahi tallahi kuma aka saba.
Eh.
Ya zama tarihi.
A yanzu an ta Amina shekara 7
Eh,
An tuno miki dai baya.
Ya ga shi nan kuma normal ba matsala, yaro na ɗaya.
Alhamdulillah.
Dama da haka ake farawa.
To Allah ya saka
Wallahi mun gode Allah ya saka, gaskiya ya kamata maza su rinƙa yi a hankali gaskiya.
Abu a hankali mata robobi ne Abu tantani a hankali.
Wannan harka ba a sauri ba ce ba.
Eh, ba a gaggawa.
Gaskiya ba a sauri ba ce ba za a yi.
Wasu mata suna shan wahala.
Allah ya tashe su lafiya.
Amin ya Allah, godiya miki.
Mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi.
Muna godiya.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
To masha Allah.
Masha Allah.
A mata za su shigo akan 09098993131. Maza za su shigo akan 070444409 47.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Suna tare da Zainab daga Sauna. Anta Amina, ina wuni?
Na gajiya Zainab daga Sauna, yaya Saunan?
Wallahi lafiya ƙalau, an tashi da gaskiya ko wallahi kuna faɗakarwa don wallahi da akwai wata al'unguwarmu za a yi bikinta. To sai muka hau motar babban abokin angon.
Na'am.
To sai aka kira shi a waya. Muka ji yana cewa a samo maganin nan fa.
Ka ji ko?
A Kala kala sai ya je mata jirgin zam kar ta ganci da wasa.
Kin ji ko? Kin ji ko?
Wallahi muka dinga dariya a Allah saka muku da alkhairi.
Ai, dole. Amin.
Gaskiya ku dinga faɗakarwa.
To masha Allah.